Littafin Uncle ne. Kashi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Wani baƙin hayaƙi daga cikin bakinta zuwa sama, few minutes jikinta ya saki, numfashinta ta tsaya cak kamar ɗaukewar ruwan sama. Numfashi Jabir ya ja and he tried to control herself. Tabbas abin da yake tunani ya zama gaskiya. She lose her mind. Numfashi ya ja tare da ƙare mata kallo, musamman yadda ta kwanta jikinsa. Cikin ƙasa da murya ya ce, "I must go with her definitely." Ganin har yanzu hayaƙin ya ƙi daina fita daga bakinta yasa ya kalli doctor ya ce, "Do something please." Dan bai san menene zai ce masa ba, haka kuma bai san ta ina zai fara ba. Gaba ɗaya yaushe ya rabauta da shiga musulunci? Ya ilahi, help me, what should I do? Jin dakta ya fara yi mata addu'a tare da tofa mata a kunne yasa shi ma yayi shiru yana sauraron sa. Haka nan yayi ji karatun yayi masa daɗi sosai, yayi mata har aka samu hayaƙin ta tsaya. Nan da nan wani zufa ya fara feso mata a saman forehead nata. Kallon Jabir dakta ya kana ya ce, "Sai dai a tafi da ita haka. Dan in dai idanunta biyu, babu wanda ya isa ya fidda ta daga cikin room ɗin nan, bare hospital ɗin." Jinjina kai Jabir yayi alamar gamsuwa, gaba ɗaya yayi abin da ya dace na biyan kuɗi da kuma kuɗin nurses ɗin da ta kula da ita. And I give them her medicine. Rasa yadda zai iya ɗauke ta zuwa mota yayi. Hakan yasa ya kalli Joseph ya ce, "Take her into the car." Sosai Joseph lamarin ubangidan nasa ke bashi mamaki, ba tare da ya ce komai ba karasa inda take kwance, flat like corpse. Har ya kai hannu zai ɗauke ta, ya ji an ce, "No, stop." Cikin nutsuwa Jabir ya ƙaraso inda take kwance, kana ya naɗe hannun suit ɗinsa. Bismillah yayi, kana ya lumshe idanunsa sosai mamakin rashin jin nauyinta. Cikin nutsuwa ya ƙarasa da ita zuwa compound na hospital ɗin tare da sanya ta a back side ya kwantar da ita. Joseph shi ma mazaunin direba ya zauna tare da yiwa motar key, yana jin Jabir ya shiga. Jabir side ɗin mai zaman banza ya zauna, yana zama Joseph ya ja motar da gudu suka nufi hospital ɗin. Suka nufi hotel ɗin da suka sauka. A cikinsa gaba ɗaya hankalinsa ya gama yin gida. Ga ɓangare na zuciyarsa yana fargabar shiga da Zulfa cikin birnin su. Da wa za ta zauna? Wane zai yarda da ita? Ta yaya za ta zauna a cikin mutane irin na birnin su? Joseph ne ya tari numfashinsa ya ce, "Oga, you need to think. Amma akwai haɗari zuwa da ita birnin Nufar. Hatta shugaba ba zai yarda ba. Kai zai iya kashe ta fa. Akan dai ya zauna da mai saɓanin addininsa." Jinjina kai Jabir ya ce, "I know, but he is my father, dole na san weakness nasa. Don haka you don't have to worry." A cikin wannan daren suka gama komai na tafiyar su, yadda gari na wayewa za su ɗauki hanya. Zulfa kam hanyar yanzu har yanzu bata san a duniyar take ciki ba. Duk irin esin da ke kaɗawa a ɗakin, hakan bai hana jikinta zubar da wata zufa mai yawan gaske ba. Fita suka daga ɗakin suka kama na kusa da shi, domin he never sleep with a woman in the same room. Ba hakan ta sa ya bar mata ɗakin ba tare da sanin abin da zai iya faruwa cikin dare ba. Bayan tafiyar su mama, Alhaji Kabir miƙewa ya tare da nufar upside, har ya je last step sai kuma ya dawo da baya zuwa inda mami ke zaune tare da Jalal. Ba tare da ya magana ba ya ce, "Ba ni Jalal." Kallonsa ta yi ta ce, "Ta yaya za ka iya kula da shi bayan ka san a kodayaushe zai iya neman abinci?" Ganin tana wasting time ɗinsa kawai ya sanya hannu ya amshi Jalal da ke kwance cikin shawl yana bacci. A haka ya nufi saman bene da shi, yana zuwa ya nufi part ɗinsa da ke facing part ɗin mami. Direct can bedroom ɗinsa ya shige, yana zuwa ya kwantar da Jalal a saman bed ɗin, kana shi kuma ya shige bathroom. Taking shower ya tare da ɗaura alwala, domin sai lokacin ya tuna bai sallar isha'i ba. Cikin sauri da ya rage masa ya shirya cikin farar jallabiya tare da fesa perfume ɗin da yake fesawa yayin yin sallah. Prayer mat ya shimfiɗa ya gabatar da sallah sosai, ya addu'a tare da roƙon Ubangiji Allah ya bayyana masa Zulfa cikin kwanciyar hankali da kuma isasshiyar lafiya. Lumshe idanunsa ya hakan ya ba wa hawayen da ke maƙale a cikin ƙwayar idanunsa damar fitowa. Abubuwa da yawa sun haɗe masa ba tare da ya san menene silar faruwarsu ba. Tabbas a ce ya san wane ne shi, babu shakka da a yau zai je ga danginsa, amma rashin sanin ya sa ya zauna al'umma na jifansa da kalamai marasa daɗi da kuma ma'ana. Sai a yanzu ya fahimci kuɗi ba sa siyan farin ciki, kuɗi baya siyan kwanciyar hankali. Da a ce yana siya, da a yau kuɗi sai ya yi masa maganin damuwarsa. Wata zuciyarsa ke faɗa masa anya Zulfa ba tana sane ta gudu ba. Da sauri ya girgiza kansa tare da sa hannunsa ya share hawayen da ke bin saman fuskarsa. Ya san zuciyarsa ce kawai ke gaya masa hakan, amma babu yadda za a yi Zulfa ta tafi ta barsa. Ya yi amanna da irin soyayyar da ke tsakaninsu. Sosai ya ɓata time yana tunanin akan abin da baya da mafita. Wajen ƙarfe 3 na dare ya ji kukan Jalal, da sauri ya miƙe ya isa gare sa. Tarwai ya ga ya buɗe idanunsa sai juye su yake yi, musamman idanun nasa da suka kasance manya masu blue ɗin bas. Hannu ya sa ya ɗauke sa, cikin sanyin murya ya fara yi masa wata daddaɗar waƙa.
Uwa tana da daɗi, mahaifiyata ta yi mini komai. Shiru Jalal ya yi tare da tura ƙaramin yatsarsa a bakinsa. Cikin nutsuwa ya fara tsotsa yana tsantsar tamkar ana feeling nasa. Wasu sabbin hawaye ne ya ƙara fitowa daga idanun Alhaji Kabir saboda tausayin ɗan nasa. Cikin wata narkarkiyar murya ya ce, "Bobo na, haka rayuwa ta yi da kai tun kana baby ko? Don't worry, everything will be fine insha Allah. Dole akwai ƙalubale cikin rayuwarka, Bobo na. I'm so sorry, my love." Ya faɗi hakan yana kai bakinsa saman goshin Jalal ya sumbata. Da sauri ya miƙe tsaye tare da yin waje da gudu yana zuwa part ɗin mama. Yana zuwa falon sama ya fara lalaba inda Zulfa ta saba ɓoye masa idan ta yi laifi. Ya yi hakan a tunaninsa ko tana nan. Haka ya ta duba, amma ko alamunta babu a gidan. Jalal har yanzu idanunsa biyu, da alama irin yaran nan ne da ba su bacci da dare. Jin ana jijjiga shi yasa ya fara kuka. "Inya, inya." Cikin sauri Alhaji Kabir ya fara jijjiga shi, amma ina, sam baya ganewa. Hakan ta sa ya nufi part ɗin mami. Cikin sa'a ya ga part ɗin a buɗe. Da sallama ya shiga, sosai mamakin ganin glass cup a saman ƙaramin table. Girgiza kai kawai yayi har ya juya zai tafi. Ya hangi fidar da aka jiƙa wa Bobo Zamzam da dabino. Ɗauka ya bashi, bayan ya sha jijjiga shi cikin ƙaramin lokaci ya yi bacci. A kuma lokacin aka fara kiraye-kirayen sallar asuba. Ganin daren Lahadi ne, washe gari ya tashi Litinin kenan, ya ƙarasa firij ya ɗauki gorar ruwa. Suwan ya ɓalle marfin ya sha sosai, kana ya ɗauki niyyar azumi. Bedroom ɗin mami ya nufa saboda jiyo nishi da ya yi sama-sama. Handle ɗin ƙofar ya murɗa tare da tura ƙofar. Cikin sauri ya ja baya saboda abin da ya gani mami na yi. To jama'a, masha Allah, a nan za mu dakata a cikin kashi na huɗu. Don haka sai ku tare mu a kashi na biyar don jin mami menene ta aikata hakan. Shin za a ga Zulfa ne ko sai tsayin wasu shekaru? Shin ya rayuwar Jalal za ta kasance? Gaba ɗayan wannan ansoshin naku suna gare mu masu karanto muku wannan littafi. Don haka ku dai ku kasance da wannan tasha ta Auta Novel TV, sa'annan ku danna mana subscribe, kana ku danna alaman ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.